Ya kake?
Lafiya ƙalau.
Ya karatu?
Alhamdulillah, sai godiya.
In ba za ka damu ba, don Allah magana nake so mu ɗanyi da kai.
Okay, no problem, go ahead.
Idan zai yiwu mu samu guri mu zauna mana.
Gaskiya ba zama zan yi ba, because I have abubuwan da nake so na ɗan yi.
Sai dai kuma in mun rabu, ban san inda zan sake ganin ka ba, ko za ka ban namban wayanka?
Gaskiya ba zan baki namban wayata ba. Amma dai nan da awa 2 ki same ni a nan cool down na bayan Science Complex. Amma ba zan wuce minti 30 a gurin ba, zan tafi.
Ok, insha Allah zan kasance a wurin.
To shi kenan, ba komai.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki, a cikinsa ake iya samun wahayi.
Ko za mu iya magana?
Ba ni da lokacinka.
Ko za ki bani lokacin da kike free?
Ba ni da lokaci nan kusa.
To a nesa, idan kin samu lokacin, za ki iya bani?
Ban yanke shawari ba.
Madubi na.
Ko za ki iya bani layin ki mu riƙa magana?
Ina ba da namban wayata ce ga wacce nake alaƙa da su.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Madubi na, madubi na.
Ya dai, ko idona ne?
Ba idon ki ba ne, ni ɗin ne dai.
Yi haƙuri, ba gurinka na zo ba.
Ni kuma ke nake jira.
Babu wata alaƙa tsakanina da kai. Me zai sa ka jira ni, ko jiran gawar shanu kake yi?
Alaƙar da kike neman ƙullawa da Bashi, ni ma ita ɗin dai nake ta neman ƙullawa da ke.
Babu wata alaƙa da nake son ƙullawa da Bash ta kusa ko ta nesa. Wai me yasa kake min shishigi ne?
Ba zan iya cewa komai ba, amma sau tarin da yawa in na ganki, nakan ji sanyi a cikin zuciyata. Saɓanin haka kuma, yakan sa ni na ji haushi.
To don Allah ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata.
Ba ni na sa kaina a rayuwarki ba, ta yaya kike tunanin ni zan fidda kaina?
Madubi na, madubi na, ah, madubi na.
Amma ka sani mai neman ƙahon kare ya wahala.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin zuciyarka. Ka gyara ɗabi'arka, sa'an nan ka gyara shigarka. Wannan su za su zame maka matakalan haye karakan zuciyar kowace 'ya mace.
Shi kuma ya nake ganin shi da wannan? To.
Ke kika buƙaci kina son magana da ni, idan babu abun da zaki faɗa, ina da abubuwan yi da yawa a gabana.
Duk da haka kai namiji ne, kai ya kamata ka fara magana.
Roƙa kika yi na amsa gayyatar ki, idan ba abun da zaki faɗa kawai sai an jima.
Don Allah ka yi haƙuri.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa.
Ina jin ki dan.
Ina so in bayyana maka sirrin zuciyata ne, amma sai dai ban sanya madubin zuciyarka zai fahimci zancen ba.
A ni madubin zuciyata ƙal take. Duk wani abu da kika gani saɓanin haka, to lalle ki tabbatar ke kika zo da shi.
Ko kaɗan zuciyata ba ta saka mummunan al'amari a kanka. Kawai damarka nake nema in shiga rayuwarka.
Ke ban fahimci me kike nufi ba.
Tun ran da na fara ganinka, na ji hankalina ya kwanta da kai. Nake burin kasancewa da kai. Kuma nake addu'ar Allah ya bani ƙwarin gwiwar sanar da kai.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba.
Na gode, amma gaskiya ba zan baki dama ki shiga rayuwata ba. Sai an jima.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Zaliha, me ne yake damun ki? Ɗazu muna darasi a cikin aji sai na ga hankalinki yana wani wuri. Me yake faruwa?
Ban da lafiya.
To, Zaliha, ban da ke, wa yake jin daɗi yanzu? Ai mu ma da kika gani kaf kaf muke yi. Zaliha? Zaliha, in dai ina makarantar nan, ki saki jikinki, baki da wata matsala. In ma kina so ki fitar da first class ne, baki da matsala. Kin fahimta? Amma fa in za ki bani goyon baya, wannan ba matsala ba. Ina fata kin fahimce ni. To ki je ki huta. Kin ji ko? Sannan ga wannan takardar, ki sami UG number ki. Duk abun da ya taso a makarantar nan zan tare miki shi.
Malam, kar ka damu, ai ina cikin makarantar, ba sai na sa ma UG number ba.
Duk da haka Zaliha, Malam Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kin gane? In wani abu ma zai iya tasowa a cikin makarantar nan, zan iya tare miki shi. Kuma in za ki yi biyayya, duk wata matsala taki zan yi solving ɗin shi. Kin gane? Kuma ko da first class ne, za ki iya fita da shi a makarantar nan. Write your UG number. Yawwa Zaliha. To, wannan shine UG number ki ko? Yanzu ki. Amma ki tabbatar ku mai da hankali wajen karatu. Musamman ma ke. Kin ji ko? Kin ji? Yawwa.
Waya.
Muna da class anjima, kuka.
Kai, kusa wannan malami ne, ni ba san wannan ɗin shi ne.
Salamu alaikum. Ina son magana da kai ba.
Wow, da kyau, ke ce ana?
God. Ban gane kina son magana da shi ba. Baki ga muna magana ba ne?
To ai na nemi izini ne.
Oh well, ko da izinin zaki nema sai ki bari ko mun gama magana sai ki nemi izini.
Ah no, kar ki damu. Kawai za mu ba ta ordinary 2 minutes ne. Ba zuma zan yi ba.
Amma Elboy ka sani, ka san saboda kai na missing lunch ba na son rabuwa da kai.
Habba, ki basar mana, ai ni da ke duk abu ɗaya ne. Ba wanda zai raba mu, kamar harshe da haƙori muke fa. Don't worry, yanzu nan zan dawo.
Whatever.
Kai kuma me ya haɗa ka da Ahlul kitabi?
To ai neman Ahlul kitabi ba laifi ba ne don ko shari'a ma ta amince da haka. To ya boko?
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
Kin san wani abu? Yayin da kika doso sai na ga wani haske ya cika duniyar tamkar Zara ce ta sauko ƙasa. Kin gani kika ƙara kyau kuwa?
Ya nake da ahlul kitabin da kake tare da ita?
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Ba zan sake baki dama mu tsaya ba bari har ki sami damar da za ki gaya mata.
Ai, idan na duba madubi na nike nake kalla. Idan na tunna abun da na yi miki ni sai na hau kwalla. Soyayya da daɗi, soyayya da ɗaci. Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na, madubi na, ah, madubi na, madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta.
Babu alama hatsari tattare da wannan mota. Ba hatsari aka yi.
Yasa sai dai duba ga yadda harshen sai fita akwai alamar shage shi aka yi har ya rasa rayuwarsa. Gaskiya ina ga haka ne.
Ko alamun ba hatsari yayi ba, kashe shi aka yi.
Madubi na,
Kuma akwai alamar fa motar ma ba shi ya tuƙo ta da kansa ba. Tuƙo shi aka yi, aka kashe shi sannan aka tafi aka bar shagon.
Wanda ya yi kisan nan ya yi ƙoƙari ya kauda hankali akan bincike. Yanzu abin da za a yi, ka ɗauka mana hoton gawa.
Da alamun ga wani hoto ma a ciki.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a Cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan afurta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne. Wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Yes. DCP Adam.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na. Domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta.
Ko da ina da faɗa ma, ai dai na ce a yafe min. Wannan halin naka san ba hali mai kyau ba ne wallahi. Abin da ya riga ya faru ai ya riga ya faru, me na riƙo kuma?
Hello abokina? Yi haƙuri don Allah. Insha Allah ka ban minti 15 yanzu za ka ganni a ofis. Na gode.
Ni dai na san duk ɗa na kirki baya tsallake maganan mahaifansa, sai dai in ɗan shege ne shi ɗin. Kai malami, da Allah ka sauke ni a nan saboda ba mahaukaciya ka ɗauko ba. Ya ina ta magana ka mai da ni mahaukaciya? Do you think I'm sick?
Da wa muke magana kuma daga ina?
Yanzu yaushe za ka zo nan?
Gisa! Gisa!
Hajjajo!
Na'am.
Na gajiya.
Lafiya na gaji.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Kana kusa dama.
Yau kuma wanki ne.
A'a.
Jiya.
Ga wannan kayan na kawo maka daga cikin kayan Jamilu na ɗauko maka.
Wannan fa.
Cin mutuncin da zaka min kenan? To wannan cin mutuncin da ka min ba ni kaiwa ba, Hajiya Dije kaiwa.
Hajiya Dija mahaifiyata fa.
Yes, of course, mahaifiyar taka. Ai na ɗauka cewa nake kai kurma ne.
To bari in fito nuna miki cewa ban kurmance ba. Ina son kuma in tabbatar miki cewa duk ɗa na gari yana martaba martaban iyayensa kuma baya raina su. Wawiya ballagaza.
Ni kaɗai Hajiya?
Ka zaɓi wanda kake so. A'a. Dala duba min wayan nan, waye kira ni?
Ai ni Hajiya ko nursery ban yi ba, barantana firamare. Bare wai wani abu boko.
Salamu alaikum.
Hajiya, ma kin ga Cin mutuncin da Jamilu ya mun, rina fa ya Hajiya.
Waye mare ki? Jamilu?
Kai.
Har mari biyu fa.
Mari har biyu? To sai na ji dalili.
Wallahi Hajiya, Jamilu bai da mutunci.
Ki zo gida ki same ni.
To Hajiya, ina zuwa.
Hajiya, na ji kina maganan mari, waye aka mara?
Wai Jamilu ne mari Balki, mari har biyu.
Balkisu? To ke kin manta marin da ta mun mari har biyu? Kin gani ma Jamilu ya rama mun kenan. An yi draw. A kai? To.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Uwar mijina ko yaushe tana ta.
Likita, duk da dai na san ba za ka yi abun da za ka cutar da mu ba, amma zan so ka yi min ƙarin haske yadda wata mace za ta raini cikin wata mace kuma ta haifa masa da ya zama nata.
Shi artificial insemination da Hausance ana kiransa da shan ɗan adam. Na yi mamaki da karatunka da wayewarka a ce har yanzu baka san ana haka ba.
Likita, ai ka san kowa da layinsa.
Haka ne, shi artificial insemination ya kasu kashi uku, amma kashi biyu zan gaya maka. Akwai abin da ake kira indoor tube. Indoor tube yadda yake, akan ɗauko ƙwan haihuwan 'ya mace, sannan a ɗauko maniyyin ɗa namiji, a je a sa a kwalba, a dinga kulawa da shi har zuwa lokacin da zai kai haihuwa.
Likita, yaron kuma zai rayu kuma ya ginu a cikin kwalba kamar yadda ɗa yake ginuwa a cikin mahaifiyarsa?
Sosai ma kuwa zai rayu, za a dinga ba shi irin kulawar da ake ba shi a cikin mahaifiyarsa har a haife shi.
Lalle ilimi kowa da inda yake samun nasa. Shi kuma ɗayan fa?
Surrogate mother, wato ana yin dashen ciki ne a cikin ciki. Misali, za a ɗauki ƙwan halittan wata mata, sannan sai a ɗauko maniyyin mijinta, sai a je a dasa wa wata mata a cikin mahaifanta. Ta kula da shi har ta haife shi a biya ta.
Matan ta ɗau cikin ta raine shi sannan ta haifa a ce ɗan ba nata ba, na wani ne?
Ai ba ƙwan halittanta ba ne. Shi surrogate mother shi ya kamata. Domin indoor tube akan iya fafe ɗan adam ya zamanto akwai tawaya a tattare da shi, ko ya zama babu wata gaɓa a jikinsa, ko kuma ƙwaƙwalwarsa ta zama wani kala mentality, ko kuma ya zama yana da ƙwaƙwalwa irin ta dabba haka nan saboda yawan haskaska shi da ake yi.
Likita, yanzu ka ƙaddara za mu yi, na amince. Wace mata kake ganin za mu samu?
Ga matan talakawa nan a gari masu aikatau. Duk matar da ka je ka mata da tayi ka ba ta duniyar dukiya, da gudu za ta zo ta karɓa saboda zai sauya mata rayuwa.
Likita, ba amincewar shi ne matsalar ba. Riƙe sirrin shi ne matsalar.
Ai ba a so a samu sanayya tsakanin surrogate couple da surrogate mother saboda gudun tonon asiri.
Likita, ya za hakan ta kasance iyaye ba su san uwar ɗansu ba?
Ana zuwa kotu a yi rubutu tsakanin surrogate mother da surrogate couple. A yi lada idan ta haife shi a biya ta, a ɗauki ɗan a ba wa iyayensa. Na biyu, ana yin surrogate agreement tsakanin likita da su surrogate couple. Ni ina ga idan har kun amince za ku yi surrogate mother ɗin nan, why not ba za ka yi wa Jamila ta yi ba? Ganin irin yadda take son ka, na san za ta amince.
Kuma fa haka ne, sai dai ban san ta yadda zan bullo mata ba.
Yadda za a yi shine ka nemi haɗin kan matarka, sannan ka gaya mata za ka auri Jamila, kuma ka tabbatar mata da hakan. Ni kuma zan zo mata da sauran zancen.
Shikenan, hakan za yi. Na gode.
Adalci.
Assalamu alaikum. Fatiha, Allah ya karɓa mu.
Na zaku na ji yacce abin yake.
Al'amarin abu ne mai sauƙi, kuma yana mai tabbatar miki za ki ga ɗanki da ya fito daga ruwan jikinki, kuma za ki riƙe shi a hannu kamar yadda kowace uwa take riƙe ɗanta kuma ki ba ta tarbiyya insha Allah.
Wai da Allah da gaske kake?
In Allah ya yarda.
Gaskiya alhamdulillahi na ji daɗi sosai wallahi. Yanzu ni ma zan riƙe ɗana da hannuna?
In Allah ya yarda.
Yanzu mu je falo mu ci abinci sai ka bani labarin a wurin.
To me zai sa ba za mu je dining ba?
Gaskiya labarin yau zai fi muna ƙasa, sabida zan fi jin daɗin labarin.
Haka ko? Mu je to.
Lallai samun wacce za ta amince mana da hakan shine babban aiki.
Tabbas na yi iya tunanina, amma ban san ko Jamila za ta amince mana ba.
Tabbas, ba don matsalar da na samu da Jamila ba, na san da za ta amince da haka.
Ba don matsalan da yake samu da Jamila ba, ko ba don rashin mutuncin da yake mata ba.
Ka san ina son ka Jamilu, ba zan so abin da zai raba ni da kai ba. Ka tuna rayuwar da na shiga a baya sanadiyar son ka na rasa wani ɓangare na jikina duk don na nuna maka ƙauna. Sai kuma kake tunani na ya sake wata ta shigo ta zo ta raba ni da kai?
Laila, da mun yi aure da Jamila, watakila ko da ban waye ki ba. Dukiyar da na samu ma, da ban same ta ba.
Da tana son ka, da ta aure ka. Ko ma menene yanzu duk abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Yanzu me abin yi?
Abun yi ɗaya ne kawai, mu nemi haɗin kan Jamila.
Ta yaya kake tunanin za ka iya tunkarar Jamila da wannan maganar?
Ki bar wannan magana, sai mun je mun zauna za mu sanya za yi.
Shikenan to Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbi.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi, da in zama da kishiya.